Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na tiryan tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Mai da kuka sani, shiri ne dai wanda muke kawo muku masu ruwa da tsaki domin tattauna wani maudu'i wanda shine yake damun al'umma, mu kuma ba masu ruwa da tsaki dama domin tattaunawa da kuma fashin baki akan haƙiƙanin yadda al'amura suke. Manufa dai shine ilmantarwa da kuma faɗakar da al'umma akan al'amuran da ke kai suna komowa. A tsakanin shekaran jiya jiya da wayewar safe yau, idan akwai wata matsala babba wadda ke cima al'ummar yankin ƙaramar hukumar mulkin Tsafe tuwo a ƙwarya, shine matsalar taɓarɓarewar sha'anin harkar tsaro. Matsalar nan tun ana jin ta musamman a yankin da ake kira yankin Sauri a ƙasar Tsafe. Yau matsalar nan ƙungurungum ta shigo cikin garin Tsafe. Jiya tun misalin ƙarfe 11 muke ta ji al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Tsafe suna neman agaji, suna neman ɗauki. Barayin nan kuwa sun shigo cikin garin Tsafe har sun yi awon gaba da wata mata wadda ake kira Mai Tuwo da 'yarta, kuma sun mamaye wata shiya da ake kira Anguwar Sulluɓawa, kuma ana ganin cewa za su yi ta'adi mara kyau. Al'amuran nan dai, duk wanda ke bin yanar gizo daga ƙarfe 11 zuwa abin da ya kai mu wayewar safe yau, ya ga irin addu'o'i da al'umma suke yi ma al'ummar garin Tsafe, la'akari da irin hali na kunci na matsala da musibar da waɗannan 'yan ta'addan suka jefa su. Wannan abun ma kusan ya halbi yanki na ɓarayin Gusau, domin mu kanmu da muke mazauna garin Damɓa, dukkanin mu zaune muka kwana. Mun ga irin hormakin da suka kawo da irin mutanen da suka raunata. Yanzu haka muna da ɗaya daga cikin 'yan sa kan da muke da su a cikin anguwar Damɓa wanda sun ka raunata yana asibiti, kuma sun ɗauki wata mata aure da 'ya'yanta ita ma, kuma akwai waɗanda ma har yau ba a san isalin inda suke ba, sun yi gudu ne sun tsira ko an tafi da su. Wannan matsalar dai al'umma tun muna kallon ta nesa, yau ga ta ta zo cikin gida. Duk wanda ya ji irin barin wutar da ake cikin anguwar Damɓa Gusau zai gano cewa matsalar nan ta kai girman matsala. Tsafe duk yadda za a baka labari, in ba mazauna garin nan ba, babu wanda zai iya faɗa maka hakikanin abin da ya faru. Mun ga cewa muhimmancin wannan abun na a tattauna shi domin sanar da mahukunta halin da al'umma suke ciki. Mun yi ƙoƙarin gayyato Sama'ila Mudi Tsafe, duk da la'akari da irin halin da suke ciki, ya yi tattaki zuwa Gusau domin tattauna wannan matsalar. Wai ya wannan ibtila'i ya faru, wani hali al'ummar Tsafe suke ciki, kuma wani mataki ya kamata a ce gwamnati ta ɗauka? Al'amuran nan fa wankin hula yana so ya kai mutane dare, domin abun nan fa idan aka yi wasa to matsalar nan za ta zo ta gagari al'umma, musamman waɗanda a Gusau babban birnin jiha da kuma ƙananan hukumomi wanda suke makwabtaka da Gusau. Ranka ɗin, muna maka barka da shigowa da kuma yi muku jajen wannan ibtila'i da ya kwaɗa ma al'ummar garin Tsafe.
Assalamu alaikum, madalla.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci wannan tattaunawa, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shiri. Ranka ɗe, al'umma masu kallon ka a tashan nan za su so su ji wai me ya canza ga al'amarin garin Tsafe? Kwatsam yanzu mun ga matsalolin ma an ban magana da ka ji kuncin Kalgo, hayan Alhaji Dan Jibgami, yanzu cikin garin Tsafe ake magana. Kusan a ce al'umma fa in aka yi wasa dole mutane sai sun tashi sun bar garin Tsafe. Wai meye matsalar?
To jama'a, assalamu alaikum. Ainihin matsalar ta samo ta ƙara rincaɓewa, za mu ce sati 4 zuwa 5 da suka wuce. Akwai wani riƙaƙƙen ɓarawo wanda ake ce ma Ɗan Boko. To wasu jama'a, ya Allah na jami'an tsaro ne ko ya Allah 'yan sa kai ne ko 'yan banga ne, tabbas ba ni da yaƙinin wani sashe ne na al'umma waɗanda suka yi wannan. To sun kashe shi. Kuma jama'a sun yi murna ƙwarai da gaske da kashe shi. Amma kashe shi da aka yi, shi yasa barayi da suka je wajen rihe shi, 'yan uwan shi sun sha alwashi, kuma hukuma ta san wannan.
Sun ɗauki alwashi, sun ce sun gano yanzu ba su da maƙiya illa mutanen Tsahe da mutanen Magazu da farko da mutanen Ƙuran Mota.
Amma akwai Ƙuran Mota a Tsahe ne?
Akwai ƙuran, a Ƙuran Mota ta Tsahe akwai Ƙuran Mota wadda bata wuce 5, maximum 6 kilometers tsakaninta da Tsahe.
Amma ba bisa main road ba.
Ba bisa main road ba. Wannan mu a cikin garin Tsahe, tsoho hanyar mu ta Keta wadda ake zuwa Keta daga cikin garin Tsahe, ba ta waccan ta hanyar Bilbis ba. To suna zargin waɗannan 'yan sa kai waɗanda suka hito Tsahe, Magazu da ainihin Ƙuran Mota. To amma bayanai ba ingantacci ba sosai daga baya sun ce sun yahe ma 'yan Ƙuran Mota. Domin da 'yan Ƙuran Mota ma kusan kashi 90 bisa 100 duk sun tsere sun dawo Tsafe, amma yanzu wasu sun koma. Yanzu gaba da yaƙi suka ɗaura da mutumin Tsahe da mutumin Magazu. Shi yasa ai kahin ma wannan yanzu kusan a ɗaiɗaiku wanda suka kashe mutumin Magazu a cikin waɗannan 'yan kwanaki, na san insha Allah zai kai kusan mutum 10, biyu, uku, ɗaya haka zaka ji. In dai mutumin Magazu ƙaddara Allah ta sa ya yi gabas ko yamma daga Tsahe cikin dazuzzuka akan saboda matsalar mu ta zumunci, ya je ɗaurin aure ko wani abu, to sunan shi matacce. To haka mu ma Tsahe, tunda akwai yara wanda suka kai taki gona, an kashe mutum guda, wajen mutum uku kenan yanzu suka kashe. To sun fara shigowa, sun shigo wancan lokaci, sun shigo yanzu na domin tunanin ramuwar gayya, saboda suna ganin ƙasar Tsahe ga baki ɗaya yanzu kusan za a ce kashi 80 bisa 100 na duk ƙauyukan mu hannunsu suke. Duk wanda kashi 80 bisa 100, duk inda ka ga, in dai ba bisa wagga kwalta ba, to duk ƙauyukan mu yanzu baka isa ka ƙulla tsarguwa da ɓarawo ba, don kamar ka sa kwanakin ranar mutuwar ka ne in ka ƙulla gaba da ɓarawo. To tunda Tsahe a jajirtatta, to yanzu the main focus is ya za su yi overrunning Tsafe. Na matsalar ban ɗauka illa Tsahe ga wannan technical problem da ya shiga tsakaninmu da su. Abinda gwamnati da kowace al'umma ya kamata ta fahimta, tun da aka fara ayyuka a ƙasar Shinkahi da Isa, tun da aka fara operation a wani sashe na Anka, to zan iya ce maka with confidence da yaƙini cewa ɓarayin nan wa wasu sun tsero ga baki ɗaya sun dawo dazuzzukan Tsahe, musamman Mun Haye.
Ita Mun Haye tana tsakanin ina zuwa ina ne?
Mun Haye tana tsakanin Kuncin Kalgo da Ɗan Jibga, cikin daji ne can, za a ce kusan iyaka. Wato abinda hukumomi, tabbas hukumomi sun sani, amma ban san dalilin da ya sa aka ƙi ɗaukan matakin da ya kamata a ɗauka ba. Don mi? Dajin ya cika ya bace
da Dajin Mun Haye ɗin.
da ɓarayi. Eh, shi yasa yanzu kusan kullum suka mayar da hanya tsakanin Sheme zuwa Tsahe ya zama wata makabarta, ya zama babu sahe, babu rana, babu dare, domin kullum sai abinda suka ɗauki dajin mu yanzu, abinda ake ce muna, sun ɗauki wannan daji dajin Saminaka.
Saminaka.
Eh, wato in kai ɓarawo ne baka sarga ka tara dukiya ba, to ka zo dajin Saminaka. In Allah ya baka sa'an mota, kuka ɗauki mota kamar guda uku, kuka samu miliyan 2 ga mutane, to kaga ka samu naka kenan. So yanzu dajin ya cika ya bace, tun da sati 2 da suka wuce, bai wuce sati 2 ba, ai jami'an tsaro sun sani, an tabbatar da shi Turjin ga da ya damu jihar Sokoto da Zamfara, an gan shi a Yankuzo. Kuma ana da yaƙini yanzu yana cikin wannan daji na ƙila Mun Haye ɗin nan.
To kaga waɗannan abubuwa ba wai magana jihar Zamfara ba, ba wai magana Tsafe ba, a'a, magana ce ta shahi duk yankin nan. Duk wanda zai biyo titin nan, ya Allah Zamfara zai zo, ya Allah Sokoto zai je, ya Allah Birnin Kebbi zai je, wannan wuri zai zo, kuma rayuwar shi na cikin haɗari. So wannan yanzu shine halin ha'ula inda muke ciki.
To ranka ɗaya, jiya wai an ce irin yanayin yadda sun ka shigo Tsafe, za ka yi ma al'umma bayanin halin da al'ummar Tsafe suka samu kansu daren jiya?
To jiya tabbas mun ɗibge, duk da yake alhamdulillahi ni na san, duk da yake ba bagire bane na wannan bayani, wannan bala'i tun da aka ɗauke mana wannan yaro ƙanin mu kwastam aka shigo, su ne zahiran na daga baya bayan nan wanda aka fara shigowa. Kamar kwana 4 da suka wuce an shigo an ɗauki shi wannan yaro kwastam daga zuwa gida, yana shiga gidan shi bai yi minti 5 ba barayi suka shiga. Shi kuma ita wannan shigowa ta jiya, tunda mun riga mun san akwai bala'i tsakaninmu da su, to ana zargin za su kai kusan mutum 10. Barayin nan da mashina sun zo da makamai, suka zo suka ɗauki waɗannan bayan Allah. Jama'a hankalinsu ya, saboda tsoro dama ya riga shiga al'umma. Illa bala'in da muke ciki, wanda a mataki na gwamnati, a mataki na jami'an tsaro, a mataki na al'umma, to wallahi sai kowa ya miƙe. Ni sai kowa ya miƙe. Mataki na al'umma, akwai bara gurbi ɗiyanmu da ƙannanmu da wasu 'yan uwanmu waɗanda la shakka fihi suna tare da ɓarayin nan, kuma suke ba su information.
Informants kenan dai.
Informants kenan. To bala'in informant, yau za ka je ka ce ma dattijo kai ma ɗanɗanka magana, wani minahikin dattijo ya ce wai jama'a sun sa ma ɗanɗana ido. Kaga wannan sai ƙila jama'a sun jajirce sun kawo kwamitin tsaro ya kansu ya kansu da haɗin kan jami'an tsaro an yi maganin wannan. Sannan wani babban bala'i a matakin su jami'an tsaro. Yau kai ne za ka je ka ce wane informer ne, na san shi tare da barayi, ga shaida, ga kaza ga kaza. Bawan Allah nan, yadda ka san al'umma akwai jama'a na ƙwarai, akwai mutanen banza, to haka ita ma haka su ma jami'an tsaro. Tabbas ai kamar yadda na sha faɗi, tun da aka samu matsalar ga jami'an tsaro na cikin waɗanda su ma suke cikin matsala. Tun da jami'an tsaro kila ban sa ran ana iya tantance yanzu fara wagga matsala mutum nawa ne aka kashe cikinsu. To amma wallahi akwai bara gurbi cikinsu. Yau za ka ba da information on informant, ya riga ka dawowa gida. Ko ya zo abun bala'i ma da jami'an tsaron bara gurbi ba su sani ba, ya dawo yana bugun gaba cikin jama'a, ya tabbatar da kuɗi na da rana. Kenan kaga yana nihin ya faɗa ma jama'a kuɗi ya je baya. Sannan kullum abin da nake faɗi da mu kanmu al'ummar da jami'an tsaro, of course ba census na yi ba, amma jami'an tsaronmu ga huska kana iya cewa kashi 70 bisa 100 waɗanda ke Zamfara musulmai ne, Hausawa ne. Ni za ka yi da kuɗin wanga bala'i? Ina albarkar da za ka samu cikin wanga kuɗin bala'i? Sannan a ƙarshe in kamar yadda ka ce abun nan ya yi ƙarfin jama'a, ɗiyanka ba su tsira ba. Tun da yanzu har ɗiyan jami'an tsaro an fara kama. To kaga dole a mataki na gwamnati, gwamnati ta jajirce, jama'a sun bayar da information. Kada ba wai magana an cire emir kawai ba, har yanzu akwai bara gurbi cikin al'umma, akwai bara gurbi cikin sarakuna, akwai bara gurbi cikin gwamnati. To kwayya aimai shi zai kawo maganin al'amarin. Amma da zarar za a kyala ne kuma a diba matsalolin jama'a, baka cewa district head yana ansa ƙasa ga 35,000, kuma kashi 90 bisa 100 na all district head ɗin da ke Zamfara suna da mata fiye da biyu. Ka ba shi ƙasa ga 35,000, kuma da ka zaɓai ba ka zaɓai ba don kawai ya gaji uban shi, ba ka zaɓai don yana da mutunci ba, ka zaɓai don ƙila ɗan siyasan mu ne, ko wane na sani ya bani shi. Ƙila ma jama'a sun san bai da mutunci, amma an ce wai ya dai gaji gidansu ya kashe jama'a.
Yana da dubu, yana an san ƙasa ga 35,000, ɓarawo ya kawo mai miliyan 2, ka ce ya ƙyale su? Ina ganin muna yaudarar kanmu.
To ranka daɗe, yanzu me a adequacy na jami'an tsaron da kuke da su a cikin garin Tsafe yanzu? Sannan ga naku analysis, sun wadatar, are they enough?
Ai maganar wadata, ba su wadatar ba. Kuma kamar yadda na ce, wannan ba gurbi ba ne ba. Alhamdulillah, kamar yadda nake faɗi ko da yaushe, ai yanzu jama'a Ɗan Sadau sun anshi kansu, sun haɗa kai da kyakkyawan jami'an tsaro. Kuma yanzu in ka ga an ɗauki mutum Ɗan Sadau, sai dai bisa hanya, ba cikin garin Ɗan Sadau ba. In ɓarawo ya je, shi ya tabbatar da sunan shi matacce. In ma har ya yi sa'a ya kashe wani, to in sun kashe guda, sai an kashe biyar cikinsu. To ya magana jami'an tsaro, la shakka fi ba su isa ba Tsafe, amma ba wai kawai ba su isa ba. Mu haɗa ma juna gaskiya, gwamnati ta sani akwai wasu bayan Allah da ni ban san sunayensu ba, amma ina jin abin da ake kiran su special force. To kashi 70 ko dukansu, Allah Ubangiji ya ci gaba da kare muna su, ya ci gaba da ɗaukaka muna su.
Yan sanda ne ko?
Yan sanda ne, amma na daban.
Na gane.
To waɗannan kusan, I'm very sorry to say it, to su kaɗai a gare mu waɗanda za a kira su distress call, in the next 10 minutes su hita. Amma muna da jami'an tsaro a Tsafe waɗanda ko an kira distress call, wallahi ba su zuwa. In ma sun tahi, sai za su yi creating technical delay, sai an yi minti 30 zuwa awa ɗaya. Ya Allah, mutanen nan informers sun riga sun faɗa masu ma sun tahi, sannan za su je suna halbe-halben banza da wofi. Waɗannan su ne za a aiki da su. Sannan, like I said, yanda jama'ar Ɗan Sadau suka, in Allah yadda, na san za mu yi. Dan Tsafe yanzu ta it has waking up, zan ce. Na san in Allah yadda za mu yi.
To yanzu ranka daɗe, babban ƙalubale kamar yadda kai highlighting shine matsalar gada ga Sheme zuwa. Wai kai in za a nemi shawarar wani mataki ya kamata a ɗaukan ma duk wanda ya baro Zaria in ya kawo Sheme, to ya san kawai zai yi kalimar shahada na sai da hali ya da shi haka. To kuma haka za mu ci gaba, ko wani mataki ya kamata a ɗauka na tsare ga hanya?
A'a, ai shi like kullum a wannan wuri da mun ka zo na sha haɗi. Alhaji, maganar defensive war bai yi, is old fashion.
bai
Duniya ma ta tabbatar da aikin banza ne. Ka zo ka aje mutane can wai suna jiran sai ran da aka zo. Wato ɓarawo shi zai sa ranar da yake sha'awar ya zo wurin. Matsalar mu na sha waɗinta, duk ɓarawon da ka damun ƙasanmu, wallahi ɗan ƙasanmu ne. Mun san uwar shi, mun san uban shi, mun san shi, mun san inda yake zaune. Saboda haka an san inda suke. Take the war to them. Na haɗa ma maganar dajin Mun Haye. Dajin Mun Haye yanzu information na going round on the social media, ana faɗin dabawa ne, ana estimating tana da mutane kaza, dabawa ne tana da mutane kaza. Akwai information on the social media, dabobin da ke cikin Mun Haye lalace cikin mun ƙasan Mun Haye. Wannan daji kuma daji ne na shi yaƙin ba ma na Zamfara ba ne ba kaɗai.
Tunda ya akwai makwabtan jihohi.
Domin Nan ne ta nan suke zuwa ƙasar Birnin Gwari, nan za su dami Niger, nan suke damun Kaduna, nan ne za su zo su bi Labibbuka har su koma su je Sokoto.
Haka Katsina ma.
Haka Katsina dama mu da su ɗaya ne, dajin mu guda ne. Wannan waƙa Shata da yake cewa kowa zai shiga dajin Rugu sai ya taka ƙasar Safana. Dajin Rugu shi mu kuma nan wajen dajin gwamna muke kira shi, iyaka guda muke da su. So the same barayi ne za su zo Zamfara, the same barayi ne za su je Katsina. Ai ita Katsina nan ƙasar Waskari, Hurumi suke kiran shi ko menene, ina son in mance suna. Ai barayin on the move suke. Saboda haka an san inda suke. In dai ana son wannan road ta zama secured, duk sojin da za ka sa kan hanya aikin banza ne wallahi.
Don a yi checkpoint.
Domin checkpoints aikin banza ne. Ai akwai checkpoints din yanzu.
Yaushe aka sa su, ranka don ni na bi shekaran jiya.
Ai checkpoint din, misali yanzu akwai checkpoint tsakanin Zamfara da Katsina, kuma suna zama wurin ko da yaushe. Amma me amfani shi? Ya hana a shiga duk ƙauyukan da ake shiga?
Kasu dai su yi tattaran motoci ana asa.
Da sun gama taron motoci, magariba na yi suna rigan ka tashi, sai su dawo cikin gari. Saboda haka muddin ba kassara su, sannan mu muna da miyagu kamar yadda na faɗa ba. Bayan Allah nan special force yadda suke sadaukar da rayuwarsu, suna hita, akwai shagun da za su buga waya su ce masu, to ga hau matsayatan sun taso.
mutane
So ko da za su je sun tsere. So kaga one, akwai wani zama da muka taɓa yi da wani tsohon police commissioner. I told him point blank, ina telephone jammers ɗinku? I you have them. Why I don't know what, me yasa ba su aiki? Idan ma za ku hita operation, ba wai sai an yi shutting down all network ba. Akwai suna da specific jammers waɗanda suke da range na kilometers kaza. In aka yi activating ɗinsu, za su yi offing ɗin duk wani layi da ke wurin. Why don't you use that so that idan aka yi amfani da wannan, ka mai da informer shege redundant, ko da zai buga ba ta aiki. A kai attack, al'umma su haɗa kai da jami'an tsaro tun da ba su isa ba. Na ƙwarai mu yaba mu jami'an tsaro na ƙwarai, mu yi masu addu'a, ba mu zauna inuwa ba muna ta ɓace-ɓace. A'a, na ƙwarai mu yaba, mai shege kuma ko ɗan ɗan wane ne mu hito da shi hili. Mu haɗa kai irin yadda wasu ƙauyuka suka jajirce, mu ma mu jajirce. Nan da wata 4 muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu a kai ƙarshe. In Allah subhanahu wata'ala ba mu sa rai ga nasarorin da muke kallo, muna sa rai in Allah ya yarda Allah zai anshi roƙonmu. Amma in har jarabawa ta wuce nan, to kamar yadda Sarkin Muri ya ce, waɗanga jajirtaccen jama'a da za mu ɗauko kowane birni, kowane ƙauye, ai ɓarayin nan sun nuna ma duniya cewa ma ai talaucin da muke cewa muna da shi ƙarya ne ma, ba gaskiya ba ce.
Tun daga kuɗin na ana hidduwa.
Domin ƙauye za ka ji wanda kai baka taɓa tsammanin ƙauyen nan na iya raising miliyan 3 ba, ka ji an ce wai sun haɗa miliyan 10 sun kai ma ɓarayi. Mun koma mu ke ba su kuɗin da suke sayan makaman da kullum suke wahal da mu. Kuma jama'a su sani, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk yanda kake tsammanin zaka zauna lahiya da mugu har duniya ta nade, baka zauna lahiya da shi. Ai akwai ƙauyukan da yanzu an sa musu kuɗin fansa ba ɗaya ba biyu ba ba uku ba.
In sun biya an ƙare a dawo.
In sun biya an ƙare a dawo. Saboda haka lokaci ne da za mu jajirce matsayinmu na musulmai, mu ji tsoron Allah, mu taimaka ma junanmu, mu hita kamar yadda Sarkin Muri ya ce, su kashe mu mu kashe su. Wallahi ba mai mutuwa rayuwar shi bata kai ƙarshen rayuwar shi bata kai ba. Kuma wallahi in Allah ya ce yau za ka mutu, wallahi in duk likitoci ga shugabannin ƙasa na mutuwa, in duk likitan duniya aka tara ma, Allah zai ka mutu. To ba har gara ma ka mutu hanyar Allah ba? In ɓarawo ya kashe ka, kayi shahada, dukiyar ka ce ka kare, in dai ka san akwai ikhlasi cikin rayuwarka. Ya za mu bar tsoron Allah mu koma muna tsoron banza da wofi?
Ranka da ƙarshe, mi a kiran ka ga gwamnati? Abubuwan nan fa ana ganin matakan nan fa sai an canza strategy.
Kira na ga gwamnati, na ɗaya, ta yi maganin bara gurbi cikinta da cikin jami'an tsaro, don ita ke iya. Sannan ta miƙe tsaye, don matsalar ta zama abinda Bahaushe ke cewa ciwon daji, ta zama kansa. Ka kama informant ko an kama ɓarawo, a je prosecutor da gangan zai tsara matsala ta ƙarya wadda da an je kotu za ta hidda ɓarawo ya riga ka gida. An san lauyoyi a cikin Gusau waɗanda ke tsaya ma ɓarayi. Alhaji, waɗannan wallahi har suke informer zama bala'i. Tan mi za a bar rayuwarsu? Yaya ko da doka, Alhaji, mutum mara hankali ne. Duk mugu, wallahi ba lauya ba, ko ni da ajahili da mugu ya zo na kwana 3 da shi, ina gane mugu ne. Ya wacce doka ta ce ma ka san mugu ne ka yi tsaye ka yadda shi dan ɗaya za ka anshi miliyoya kan shi? Sannan mu al'ummar mu, ɓarawon da aka ji ma, wai kaga wani shege mai kemis, wai shi zai je ƙauye, a kai shi ƙauye yana treating ɓarawo.
Don kuɗin da za
Wani munafikin Allah har ya dangele wando ya ce shi yana tsoron Allah. To duk waɗannan mutane wallahi sai an yi ba menene ake Kare biri ba menene ba sabo.
Kare jini biri jini. kunne ba
Gwamnati ta san kuma wallahi maganar defense bai taso ba, an san inda suke.
A cin musu.
Kuma in za a yi, in har da gaske ake za a yi, gwamna ya nanata ma shugaban ƙasa, wallahi kamar yadda Magora ya ce, sai an yi comprehensive war. Ba tiyata ɗin kakka sake ka ce wai ana nan dajin Rugu ana aiki. Labi ne ko ina route ne. Kana nan kana aiki, ka bar can sai su koma can, kana can kana aiki su dawo nan, sun mai da musa karkaru. Amma yau duk lokacin da za a yi operation, a kira Kebbi, a kira Niger, a kira Kaduna, a kira Katsina, a kira Zamfara, a kira Sokoto. To mun yi declaring sati 2, sojojin sama na sama, sojin ƙasa su zauna ƙasa. Duk inda route yake, inda za a kai mutane su kwanta. Last time, shi yasa muke faɗin wa magana, watanni da suka wuce akwai wani successful operation da aka yi daga Katsina zuwa Kuceri. Wallahi wannan operation ya bani yaƙinin cewa ashe gwamnati na iya, wallahi ba ta iya ba ne.
Kawai political will ɗin.
Kila dai babu political will ne. Domin idan kamar yadda na ce an yi alerting waɗanga mutane sati 2, kuma an sa jammers, kuma ai kowancan lokaci da aka rihe waya, jama'a suka dunga kuka, sun shiga cikin kunci. Jama'a sun shiga suna kuka ne domin mi? An rihe waya, amma kuma barayi na abin da sun ka ga dama. Amma inda za a rihe wayar kamar yanzu da na ce sati 2, ko a sa jammers ɗin, sojan sama na aiki ba dare ba rana, na ƙasa na aiki tare da mutanenmu na ƙwarai. Duk inda ake gari an san na ƙwarai, an san shege. Wallahi Dr. Anas, aka yi sati 2, 24 hours ana aiki, wallahi in ma an rage kaɗan za a rage.
To, ranka yaɗe, muna godiya da ka samu dama ka muka yi wannan tattaunawa domin ilmantar da al'umma akan halin da al'ummar yankin ku na Tsafe suke ciki. A in lokaci ya ba da kuma lokacin da muka ga ila ƙarshen sati, za mu shirya tirka-tirka domin tattauna matsalolin nan kamar yadda muka saba, domin dai mu hita da namu nauyi na ilmantar da al'umma da faɗa ma mahukunta haƙiƙanin halin da al'umma suke ciki. A madadin dukkan waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.